Sai tambaya ta ƙarshe, wannan Amir kamar ya shafe ka ne, kai ne zan baka ka karanta kuma sai ka bada amsa. Gashi. Ka taso ka zo ka karanta, ina gani kamar tambayar ni bata shafe ni ba. Gashi. Ka tashi ka zauna nan ka karanta ka fassara.
Na'am, mai tambayan ya ce assalamu alaikum, fatan kana lafiya. Ce kasancewar ina nesa yawancin karatuttukanka a Facebook nake gani, ina cikin kallo sai na yi karo da bidiyonka na minti 11 da saƙon 26 wanda kake magana akan tashin kiyama. Kana ta maganar tashin hankali na tsayuwan tashin kiyama. Tabbas hakika hankalina ya tashi saboda ban taɓa jin irin wannan wa'azi ba a baya, kuma sai bidiyon ya ƙare kuma ban ji wani escape plan ba, ban ji kayi bayanin wani yadda za a yi mu tsira ba. Shin akwai yadda za a yi mu tsira? Tambaya ta farko kenan. Ko kuma akwai wani abu da za mu yi Allah ya cire mu daga wannan bala'i? Allah ya sa akwai, amin summa amin. Sai jan hankali da ya ce a yi jan hankali wa 'yan social media su daina yanke mana bidiyo suna ɗaga mana hankali. Sannan idan ina son kallon karatun malam a Facebook, ta yaya zan sami complete video na karatun baya?
Wannan tambayar ta shafe ni? Bismillah. Muka ba shi amsa.
To, dangane da samun karatuttukan baya, akwai shafin da muka buɗe kuma yake aiki da sunan malam, wadda shafin yana ridin sunan Dr. Mansur Isa Yelwa's Followers. Akwai groups groups da yawa da wasu suka creating wadda ba da izinin malam ba, kuma ba da saninsa ba, kuma ba da sanin media team ɗinsa ba. Bal suna ɗaura wasu abubuwa ma da ba su dace da irin tarbiyya da salon karatu na malam ba kwata-kwata. Don haka waɗannan groups da waɗannan pages ɗin da waɗannan accounts ɗin duk ba su da alaƙa da majalisin karatun malam. Group ko page da take da alaƙa da wannan darasi shine pejin da yake ɗauke da Dr. Mansur Isa Yelwa's Followers. Yana sanye da hotonsa da ke kan profile picture na wannan account ko pejin shine hoton da dakta yake sanye da alkyabba wacce take light ko sky blue tare da aiki a jikinta. Insha Allah ina fatan za a gane wannan. Sannan batun jan hankali wa 'yan social media, malam ya yi a baya, har lokacin da aka ta yaya ta cewa ya yi accident ya rasu, da kuma lokacin da wani ya yanke bidiyonsa na kitso, malam ya yi jan hankali akan wannan, kuma wannan bidiyo na jan hankalin yana nan akan pejin mu na Facebook ɗin da kuma account ɗin Al'umda a YouTube. Batun yanke videos kuma, kusan yawanci iya videos da mu muke yankewa a ƙarƙashin wannan majalisi, yawanci tun da karatun da mu ake yi daga farko har ƙarshe, duk abin da za mu yanke muna ƙoƙarin mu yanka cikakke ne, ba irin wannan da za a yanka a ɗaga hankali kuma ya katse ba. Don haka yawanci irin wannan za ka samu ba a kan shafinmu wanda na ambata mai ɗauke da Dr. Mansur Isa Yelwa's Followers ba ne, ko kuma ba a kan channel ɗinmu na Al'umda ba ne da ke YouTube. Sannan ina ƙara sanar da mu cewa a 'yan kwanakin nan mun creating, duba da yadda aka yi ta kiraye-kiraye akan accounts a TikTok, ya duba da yadda masu sharholiya da duniyanci suka yi rinjaye a fagen, kuma yana ƙara naso cikin al'umma, yana kawo abubuwa da yawa, aka shawarci masu harkar media ɗin da su ƙarfafa Karatu sanya karatuttuka a shafin TikTok, mun creating account da sunan Al'umda TV din, kuma videos din karatuttukan malam insha Allah kamar yadda ake ɗaurawa a Facebook da YouTube duk ana ɗaura su a nan TikTok. Don haka wannan dai bidiyo ina kyautata zaton ba namu ba ne, amma ba zai hana kuma jan hankalin da malam ya yi wa 'yan social media a baya ya aiki ba, mu ma kuma ya ƙara zama mana da baibayi kada mu kutsa cikin irin wannan a gaba. In kana so ka samu kuma karatuttukan malam gaba ɗaya, za ka samu in videos ne a wannan shafi na Facebook da na ambata, ko kuma YouTube channel na Al'umda, ko kuma nan gaba wanda za su biyo baya a account ɗin TikTok insha Allah. Allah ya samu dace. Sai ƙarin bayani da malam zai ƙara da kanshi.
To insha Allah sati mai zuwa ba karatu, sai Allah ya kai mu sati na sama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبادك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولآبائنا وأمهاتنا ولمشايخنا وأئمتنا ولمن له حق علينا. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وعافنا، اللهم اغفر لنا واعف عنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Saka.